أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Kwanakin baya na ba da fa'idoji akan abin da ya shafi wato namijin goro da lemun tsami da zuma, wanda na ce na maza ne, a gwada, a gwada. To wasu sun gwada, alhamdulillahi. Yanzu ma kuma ga ƙari. Shi kuma wannan zogale za a samu da lemun zaƙi guda ɗaya, sai a samu lemun tsami, sai a samu citta. Kun ji su, su kuma za a haɗa su. Amfanin da na ce zai ba da a wancan namijin goro da lemun tsami da zuma, wannan ma shi zai ba da. Na ce har wancan nake cewa ko da mutum ya kai shekara 75 zuwa 80 ya gwada, in dai abin da ya shafi ƙarfi ne, to ga wani. Allah ya sa mu dace. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Waɗanda kuma wato suke neman maganin da muka haɗa, su kuma za su yi mana text message, za mu ce su kira insha Allahu. Ya za a yi haɗin zogale da lemun tsami da citta? Yadda za a yi shine za ka samu wato zogalenka ɗan damƙi haka a faranti kaɗan, kamar sala da kuke gani haka, sai ka zazzage su a jikin tsinken, sai ka wanke. In ka wanke sai ka samu blender ka zuba, sai ka samu lemun tsami kamar wannan wanda kuke gani rabi, sai a matsa shi a ciki. Wannan cittar da kuke gani kamar yankancan guda uku, su ma sai a zuba su a cikin wannan blender. Shikenan sai a blending ɗinsu, a markaɗe su gaba ɗaya. Za a zuba ruwa wato kaman kofi ɗaya, a yi blending ɗinsu sai an markaɗe su gaba ɗaya, sai a samu abin tacewa sai a tace a kofin. Mai gida, sai ka ɗauki wannan haɗin ka sha bayan ka ci abinci. Bayan ka ci abinci, wancan da na faɗa saɓanin wannan, wannan sai ka ci abinci, kuma za ka sha shi ne shi ma kafin minti 15 ko 20 za a hawa gado a fara ibadar Allah. Shi ma wannan dan Allah a gwada. Ga yanan fi sabilillahi, haɗin zogale da citta ɗanya da lemun tsami. Ka gwada yanzu. Idan ka gwada ka ga yayi, sanar da wani shi ma ya gwada. Ta haka ne wato aikin alkhairi yake yaɗuwa cikin al'umma. Maganar da ƙarfi, to gwada wannan, insha Allahu rabbi shi ma za a yi min addu'a. Allah Ubangiji ya sa a gwada. Kada manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.